Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Auren Fari. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ta dawo ta ce anya ko ba ita kaɗai take ba, ta ma shiga gidan Alhaji Yakubu. Dukan suka taɓe baki. Sauri sauri ta tarar da shi ya ɗan gida yana jin waƙar Gwanja. Ko zama ba ta yi ba ta ce, jiya ƙauye kuka je? Duk da ya ji faɗuwar gaba kuma bai san abin da aka faɗa mata a gidan ba, sai kawai ya wayance ya ce, i, ina ta so in faɗa mai, kin ga na manta. Jiya na je na samu baba akan ina neman izinin fara neman ki da aure. Ma'ana zance kamar yadda addini ya tanadar. Kada su ji waiwai a ɗauka ko na raina su ne ko wani abu dai haka. Shine ya ban shawara in samu lokaci mu je ƙauye na gaida kowa, tunda shi ma yana so ya je. Jiyan kuma ina free, shine ne amfani da wannan damar na je, ko na yi laifi? Ta yi murmushi ta ce ko ɗaya. Ya tayar da motar ya ce, yaushe ne zuwan ki ƙauye na ƙarshe? Ta yi ‘yar dariya, gaskiya mun daɗe. Shi yasa jiyan aka yi ta mamaki wai har kin girma kin isa aure? Ta yi dariya kawai. Maimakon gida ya wuce suka siyo ice cream suna tafa suna sha. Za ki sha ice cream ɗin Saudiya mai daɗi. Ta ɗan yi murmushi. Me za ki siyo min tsaraba? Duk abin da kake so. A'a, kawai dai ki yo min tsaraba da ra'ayinki. Ta ce shikenan, zan yi ƙoƙari na. Ya murmushi ya janyo wata leda, an gwaga guzurinki, ku yi amfani da dollars dan sun fi daɗin harka. A'a, duka haɗa ka ba mami, idan ina buƙata zan karɓa wurinta. Ya kalle ta ya ce, meye dalili? To ai ita ma ga nata nan, ya fiddo da wata ledar. Ta ɗan yi ‘yar dariya, yau wato haɗe mana wuri ɗaya dukka bata. Ke ban son rashin wayewa malama. Ta ɗan harare shi, ai kai ne ba ƙauye, dan wanda ya waye baya gardama, kai kuwa kullum sai an yi musu da kai. Ya ma rasa me zai ce mata, kamar ya janyo ta ya rungume amma ba hali. Ya ɗan lumshe ido, alhamdulillahi. Wani jinkirin alkhairi ne, tabbas Allah ya karɓi roƙona. Ya ɗan kalle ta. Umaima, duk umara ko aikin hajin da zan je, wallahi addu'a ta Allah ya bani mace ta gari, wacce za ta so ni ta ƙaunace ni ba don kuɗi na ko kyau na ba. Sannan ya sa ta so mahaifiyata kamar yadda nake son ta. Ta tausaya mata fiye da yadda nake tausayinta. Ta ɗan yi murmushi, kai ma da wata magana, su iyaye ai na kowa ne. Wallahi ko kana so na ko baka so na, mami na ɗauke ta tamkar mahaifiyata. Bata kyamace ni ba, bata taɓa zargi na ko guduna da duk wani aibu na ba. Ta ɗauki yardar duniya ta ɗora min, ta yaya zan taɓa gudun ta ko wani abu ya nema haɗa ni da ita? Wallahi ko a lokacin da ba ma jituwa, idan bala'i ya bala'i na so guduwa, sai in tuna yadda ta amince min, sai na gwammace in haƙura da takurawar taka in mata halacci. Ya runtse ido tare da danna hon, masu gadi suka rugo ya shige da motar. Na ga irin kulawar da kike bata, na yadda da yanda kuke son juna 100%, ko ban taɓa zargin ki ba. Ya kashe mota. Lokacin da kike min gyaran ɗaki baki ga kuɗaɗe ba? Na gani wallahi. Ya juya ya kalle ta sosai. Wallahi ko buhun kuɗi na ajiye aka taɓa ina ganewa. Lokacin da na kunna CCTV ina kallon yadda kike gyara mun kuɗi na. Hankali na ya tashi domin wanda duk kika san ya shiga ɗakin nan wallahi sai an mun sata. Shi yasa na hana kowa. Ke ta daban ce Umaima, cikin dubu da ƙyar za a samu 10 irin ki. Na yadda da ke, na baki zuciyata. Ina matuƙar son ki. Ni ma ki so ni dan Allah. Ta yi murmushi suka fito tare da motar suka jera, yana faɗa mata yadda ya ƙagara ta zama matar shi. Sai dai ta yi murmushi ta ce uhum. Mami na kishin gida a falo suka shigo, hannuwansa da ledojin kuɗinsu. Ita kuma ta ɗan shige da askirim ɗinta. Cewa za ku yi kwaɗayi kuka biya yi, shi yasa na ji shiru. Mami ta faɗa tana ƙoƙarin tashi zaune. Ya ɗan zauna, Umaima kuma ta tafi can kusa da ita. Gashi ma na rago miki, nayi nayi ya siyo da ke ya ce a'a. Ya zaro ido, ke? Mami ta karɓa tare da hararsa. Na sani uwa, na san babu yanda zaki mance da ni. Ta yi mishi gwalo. Mami na satar kallonta. Ya nuna ta da yatsa, na fi ki iyawa yarinya. Mami ta ce ƙwarai kuwa ka fi ta iya rowa. Suka yi dariya ita da Umaima. Ya sha murni, za ku haɗe ma kai? Ta kama kunne, sorry, wasa nake yi mami. Shi ya san hakan ne, ya kyalkyale da dariya. Dole a ban haƙuri.
Oh, son girma kamar maruru. Mai Umaima za ta yi in ba dariya ba? Kai mami, wai maruru. Ya mika mata ledojin kuɗin, ga guzurin ku nan. Kin ce kowa na ware mishi, ga ta nan ta ki karɓa, ta ce sai dai na haɗe duka na baki, idan tana buƙata sai ta karɓa. Mami ta kalle ta da sauri ta ce, dalili? Za ta yi magana ta shamur. Ke ba ni son iya shege. Yanda nake fama da ke a nan ina ciwon baki, ki ɗauki kuɗi ki yo siyayya, haka ma a can zaki so mu yi? In taɓa ɓatu da baki na, maza karɓa ka da ranki ya ɓaci. Ta ɗan langwaɓe kai, haba mami, ni ce fa uwa ninki, kin manta ne ni? Dan Allah ni ce zan yi roƙon kuɗi? Zan fa daina siyo miki tsamiyar buri. Ungo ta yi mata da kuwa ₦20 50 ɗin. Ta turbune fuska tare da miƙewa. So kawai kike yi mana dariya, kin gwasale ni. Ta wuce tana zumburo baki. Ya kyalkyale da dariya ya ce, na gan ku a rana. Ta harare shi, kai tafi can ka sama mana waje. Kai da kake namiji baka iya dabara da lallashi ta karɓi kuɗin ba ko? Na san uwan da kawaci, wallahi kunya ba za ta barinta. Ko ta ga abu tana so ta yi mun magana ba. In kuwa hannunta yake sai ta fi sakewa. Ya watsa hannuwa kawai. Yi ta zuwa da ita kina nunnuna mata abin da take so, idan ta gani sai ta siya. Ni dai kawai haka ta ce mini kuma haka zan yi. Amma fa kar a manta a yo mini tsaraba, dan idan aka dawo min hannu biyu akwai rigima. Mami ta miƙe ta ce, ki libabbe sai ka ce ta yoma ba mu yoma tsaraba ba. Kai Allah ya sa maka kunya, ni Rabi'atu na ga ta kaina. Ta wuce ciki. Washe gari ƙarfe 12 rana su Umaima aka ɗaga ƙasa mai tsarki. Amma a ɗaki airline an kame a first class ana ta wulakanci da rai. Sai da jirgi zai ɗaga na 'ya'yan hanjinta suka fara yamutsewa. Ta kama hannun mami gam ta ce, wayyo mami. Mami ta tuno Umaima fa bata taɓa hawa jirgi ba, sai ta hau tofa mata ayatul kursiyu. Tana warwarewa ta kalli mami ta ce, kut, yau na jiyo kamshin lahira. Me mami za ta yi in ba dariya ba? Madaki kuwa yana ganin tashin sai kawai ya koma gida don fara shirye-shirye. Cikin kwana 3 ya sa aka fidda kayan gidan, dama ya yi odar wasu daga Italy. Sai da aka fente gidan kaf sannan ya mayar da kayan gaba ɗaya, tsarin gidan ya canja. Suka hauke ta shige da fice da matayensa tare da sauran 'yan aiki. Aka ƙara ma gidan securities, ga kayan da ya oda na lefe daga ƙasashe daban-daban. Ana ta kawo su. A Saudiya ko mami ta zama 'yar gata. Bata taɓa umara mai daɗin wannan ba, saboda ko abinci Umaima kamar ta bata a baki. Ga ibada, tunda ta gane hanya kullum masallaci ƙarfe 3 dare take tafiya, sai asuba sannan mami za ta iske ta. Har suka tafi Maka. Duk abin da mami ta tambaye ta me za ta siya sai ta ce turare. Ko a Madina katuwar jaka ta yau. Musamman da mami ta faɗa mata cewar ba za a yi masa awo ba, ta saki jiki duk abin da take so ta siya. Har sai da ta ƙare ta yi mata magana a wani babban shago da ke Sahara Mansur. Wani shagon da muka je sai kin siyi turare? A nan fa duk inda kika yi siyayya kina ƙara gaba za ki ga mafiyinsa. Ko wanka za ki yi da turaren na ai ya ishe ki haka. Jakankuna har biyu, haba. Ta kai ta wani shago na Inas West, sai mami ta ɗan fita ta bata wuri tare da ajiye mata makudan kuɗi. Nan ma ta yi makanta siyayya, amma duk turarukan nan na Madaki shi take kwasar wa tsaraba, domin ta riƙe sunayen turarrukansa. Wani ko ta mance sunan shi tana ganin kwalbar za ta tuna. Yaya ta zo daga Kaduna ta tarar da gida yanda ya koma, ta fitilu an canja su. Ta buga ma Jamila waya hankali a tashe. Kin ga gida kuwa? Wallahi abu suke yi daga ita sai ɗanta, babu shawara, dan ta ɗauke mu sakarkaru. Haka suka yi mahaɗa suka buɗe babun tsinewa mami, suna yi mata mugun alkaba'i. Sannan suka yi alkawarin ko ƙwandalarsu ba za su bara a gudunmawar biki ba. Tunda dai ba a mai da su komai ba. Madaki kuwa bai tsaya gidan shi kaɗai ba, har da gidan malam ba. A lokacin ne su Gogo suka san wa Umaima za ta aura. Dan da duk ba su sani ba saboda an ninke su bebe. Su Gogo kowace ya canja mata kayan ɗaki, ga abinci na an ajiye, ga kuɗaɗe na an ajiye, wannan azumin ba sa jin komai. Kayan lefen Umaima kuwa ba za a iya faɗan su ba, sai dai kawai ka yi tunani ka kiyasta su. Ya bugo kati ya fara raba iyaye, kuma sun je kai kuɗi dukkan suka dawo da san barka. Abokansa kowa ya ji burinsa ya san wace ce wannan, musamman yadda suka ga Madaki na rawar kafa, sai abin ya ɗaure musu kai.
Tambayar ita ce ɗaya, wace ce wannan lucky girl ɗin wacce ta yi sa'a? Ko waƙa gare yake ga Umaima. Mami ko ba ita kaɗai ba, mutanen da suke hulɗa da su a can babu wanda baya sanya ma Umaima albarka yanda take kula da mami. Wata matar har cewa ta mamun ta bata ita ɗanta ya aura, ta ce ai ita ma surukarta ce. Babu wanda bai yi mamaki ba wurin, saboda duk ɗauka suke yi ‘yarta ce. Wannan ya ƙara sa mami ta ji ta ƙaunace ta fiye da baya. Waya kuwa a rana suna iya wayar fin 20,000 ita da madaki, saboda a can akwai tsadar kira ƙwarai da gaske. Ko shi ya kira ta sai an ɗebi kuɗinta, haka ita ma. Sun fi yawan yin waya bayan azahar da kuma la'asar, sauran lokutan baya samunta, tana masallaci. Yayi yayi ta tura mishi hotuna ta ƙiya, shi kuma yana son amfani da su ne don a bubbugo abubuwa, amma ina, ita ta ƙi tura mishi. A can Umaima ta yi wata ƙawa Balarabiya mai suna Fatima. Kullum Umaima na gunta bayan isha'i tana koya mata yadda suke yafa gyalen jallabiya a fuska yayi kyau. Ta koya mata kuwa kala-kala. Ranar da za su dawo bai yi barci ba, da kanshi ya je ɗauko su a airport. Jirgi na tsayawa, motoci na ƙarasawa. Yana ta dube-dube bai gane Umaima ba, ta sha wani katon gilas baki da wata matsiyaciyar jallabiya. Ta yane fuskarta da gyalen, ta yi naɗin Larabawa. Ya ɗan kawar da kai yana ƙara kallo ƙofa, sai kawai mami ya ga ta fito. Umaima ta miƙa mata hannu ta riƙo ta. Dan ya zaro ido tare da hayewa matattakalar. Tana hango shi ta saurin cire gilas ɗin tare da ɗan ja da baya ta tamke fuskarta. Ya lalla mata harara ce, "Malama, da Allah ba taɓa ki zan yi ba, kwantar da hankalinki." Ta ɗan yi murmushi ganin har ya karanto abin da take nufi. Ya riƙo mami ta saurin janye hannunta ganin yana niyyar ɗan shafota. Ta harare shi, "Ni za ka yi wa wayo? Za ku fara ko? Na ce za ku fara ko sababbu?" Mami ta faɗa. "Yarinyar nan mami muguwar bagidajiya ce wallahi, yanda ta yankwana ni. Da ta maka me?" Ya ƙara hararta, ita ma ta rugo ta, ita ma ta suro fuskarta ta harare shi. Ya ce, "Shikenan, babu wani ɗan riƙe hannu ballantana a rungume ni? To lalle kunnenka na ƙashi ne, to ba za ta yi hakan ba." Ta kyalkyale da dariya, "Wasa nake yi." Bakin sarfa ganin yadda jaridu, 'yan jaridu kamar an ingizo su. Ya ɗaga musu hannu da sauri kada su ɓallo mishi ruwa. Kada wanda ya ce wani abu, ba ni da wannan lokacin a yanzu. Mami ta fara salati da salallami ganin yadda gida ya koma. Suna shiga falo ta yi turus. Daman bai shigo ba, ya ɗan tsaya waje da wasu baƙi. Aka fara shigowa da jakankunansu ana wucewa da su ɗaki. Ya shigo da sauri, "Mami, waɗannan iyayen jakankunan fa na menene ko kwaso?" Ta nuna Umaima, "Ga ta nan. Sai ka tambaye ta, dan nima nata ne da ta yosu a Madina." Nuna Umaima tana cewa, "Yau da ba dan na mata magana ba, ai ina jin makan da Madinan za ta rungumo gaba ɗaya wannan da kake ganin ta." Ya tuntsire da dariya, abu ya zo ga ma'iya. Wai duka za ta rungumo su. Ya ce, "An dawo lafiya? Darling, you are welcome." Mami ta wuce ciki tana kwakwazo. "Wai duk yaushe aka yi aikin nan, sati ukun da ba ma nan?" Umaima ta ɗan zauna, ya zo gabanta ya tsuguna. "Wallahi kin canja, kin yi kyau Umaima. Anya zan zauna da ke a Najeriya kuwa? Wannan fatar ba ta nan ƙasar ba ce." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Mun same ku lafiya?" Ya miƙe ya zauna kusa da ita. "Ke ba lafiya lau ba, na galabaita wallahi." Ta ɗan yi dariya a hakan, ya harare ta, "Kawai ni ina tsaraba ta. Kai, ciwon ciki, ka dai yi haƙuri, ko ruwa in sha mana." Ya ƙirƙire da dariya ya ce, "Ni ne ciwon ciki? Gaskiya je ki kawon tsaraba ta." Ta ce, "Hmm, kin ji, wai ba za ka bari in huta ba ne? Aikin me kika yi? Wallahi kamar an mun tsinannen duka." Ya yi yar dariya, "Wani hutu gare ki yanzu? Ba ni da shi." Ta buƙata tana murmushi. Ya miƙe tsaye dan idan ya saki ba zai tashi ba, sai kuma ya yi halin nasa. "Ni dai je ki ɗauko min, ina jiran ki a sama." Za ta yi magana kawai ya wuce yana faɗin, "Ina jiran ki." Kai, rigimar duniya, ta faɗa tare da miƙewa. Ta iske mami tsaye, ita ma ta yi turus. "Uwa ni, kin ga gyara ko?" Ta washe baki, "Wallahi mami, gidan nan yayi kyau kamar ba shi ba." "Kin dai gani ko? Ai idan madaki ya sa kansa abu to baya shawara. Kina tunanin idan ina nan zan bari yayi wannan almubazzaranci? Shine ya kora mi yayi bikin kansa." Umaima ta yi dariya, kuma gyaran ya tsaru. Ta ɗan kalle ta, yayi kyau sosai. Yana ina ne?
Gashi can ya hau sama, wai lalle in kai mishi tsarabarsa. Sai ki hanzarta, ai neman rigima ce kawai. Mamin ta shige toilet. Jakunkuna uku ne nashi, biyu turarurruka, ɗaya jallabiyoyi da agoguna. Ta kirawo Sadisu ya taimaka mata da na turarurruka, ita kuma ta ja na jallabiyoyin. Yana zaune falo yanzu ya daina barin sa da bedroom ɗinsa. Ya bi ta da kallo yana ajiyewa, ya juya ta ɗan ƙarasa tana wash hannunta. Ga sunan to. Ya kalle ta ya ce, "Lefe kika haɗo min ne?" Ta kyalkyale da dariya, "A'a, ka manta aure." Ya tashi da sauri ya janyo jakunkuna ya fara duddubawa. Ya yi shiru ya kalle ta. "Dan Allah zauna, Umaima." Sannan ya janyo wacce ta riko ya buɗe, jallabiyoyi ne masu yawa kuma masu kyau. Sun wuce ƙwara 10. Agoguna ne su ma ga su nan wajen kala nawa, sai turarurruka. Ya durƙusa gabanta ya ce, "Umaima, duk wannan kyauta ta ce?" Sai na rasa da bakin da zan miki godiya. Ina matuƙar son ki, Umaima. Kunya ce ta baibaye ta ce, "Ni dai ka tashi dan Allah. Ya aka yi kika san duniya na fi ƙaunar turare da agogo?" "Na sani mana," ta faɗa tana wasa da yatsan hannunta. "Umaima," ya kira sunanta a rikice. "Kina azumi?" Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Na shiga uku. Ko ya gane ba na yi? Me zai hana ni yin azumin?" Ta harare shi. Ya yi murmushi, "In tambaye ki zaki ban amsa?" "I, idan ina da amsar baka." Ta ɗan kalle shi kaɗan, duk ya diriri ce. "Ki taimaka min ki aure ni, Umaima. Wallahi ba ni iya haƙurin rashin ki. A duk lokacin da yake kusa da ni sai in ji ina neman fita hayyaci na. Ranar da duk na wuni ban ganki ba kuwa zan kasa sarrafa kaina in nema haukacewa. Haba dai, Allah na amince da kai, ka san da haka kuma. Ki tausaya min, na miki alƙawari wallahi zan bar ki ki ƙarasa karatunki. Ki yadda da ni." Shikenan, ta ce a taƙaice. Ya miƙe ya ce, "Zo mu je ki gani." Dan ya fara zagaya da ita, tsarin duk ya canja. Banda ɗakinsa ya ƙara gyara wani, an zuba sabbin kayan ɗaki masu launin white and pink. Ta ɗan saci kallonsa ta ga ya zuba mata ido. Ta ɗan sunkuyar da kai. "Ko bai miki kyau ba ne?" "Yayi mana." Suka zagaya ta baya, ɗakuna biyu ne na yara. Ɗaya komai da ke cikin ɗakin sky blue ne and white. Ɗaya kuma komai na ɗakin dark and light purple ne. Ga ɗakin yaranmu maza daban. Ta fice kawai ya biyo ta, kafin ya fito ma ta miƙe gaba ɗaya. Ta kalle shi da kyau. "Wai yau me ke damun ka ne?" "Ƙaunar ki, Umaima, son ki ne ya nemi ya zauta ni. Ka bari na je na huta, na gaji." Ya langabe kai, "Anya kin yi missing ɗina kuwa, Umaima?" Ta yi murmushi, "Na yi mana." Maganar mami ya jiyo tana kwala mishi kira, ita ma ta hau sama. Ta gansu tsaye-tsaye, "Kai kuwa akwai fitinannen yaro, ba za ka bar ta ta huta ba?" Zai yi magana idanunta suka kai ga jakunkunan tsarabar Umaima. Ta riƙe baki, a dama duk kai ta jibgo wannan turarurruka? Sai kawai Umaimar ta ƙasa da gudu. Ta bi ta da kallo, ta ce, "Da kyau, ja'ira. Uwa ni kin cika abubuwa kala-kala." Ta ki tsinana wa kanta komai, komai ta ɗauka sai ta kai jaka, ashe duk naka ne. Ya yi murmushi, "Miji ake masa raba, mami." Ta dalla mishi harara, "Kai dai wallahi baka san annabi ya faku ba." Ya kyalkyale da dariya suka fara zagaya, mami kamar ta goya shi. Suka dawo falonsa, Na ga akwatuna ɗaki na sai biyu." Ya ce, "Au, zo mu je ki ga lefe. Wancan naki ne." "Na meye kuma? Kana hauka ne, ni ma lefen za ka yi mun?" Za ta fara faɗa ya rungumo ta, "Ba mami. Ina son ki fa, ina son ki fito a cikin bikin nan ki gwangwaje." Ta harara shi, "Kana dai son ka ƙara janyo mana zagi gurin yaya ko? Kin san kuwa ta zo?" Ya faɗa yana kallon. In ya faɗa mata irin wulaƙancin da ta zazzaga, kai kawai ta gaɗa ta yi murmushi. "Kai, Allah ya saka ma da alkhairi ma daki. Allah ya baku zuri'a ɗayyaba. Wallahi duk abin da ka yi ma uwani ta cancanci fiye da haka." Ta ba shi labarin kyautatawar da ta yi mata a Saudiya, tana ƙara faɗa mishi kyawawan ɗabi'unta. Addu'a take yi yana ta faman amin mami. Ta kalle shi, "Dan Allah na san ka da saurin ɗaukar zafi kamar wutar murhu. Madaki, ka sanya wa ranka haƙuri ga zaman aurenku. Har yanzu uwani yarinya ce, kada ka biye mata ku yi ta yarinta. Dan Allah ka ba da mamaki." "Zan yi mami, ki yarda da ni. Dan Allah dan Annabi ba zan yi komai ba, ki ma daina mun irin wannan nasiha."
Ta ce kamata ya yi tun da saura sati ɗaya ka bar ta gobe da koma gida, saboda su ma ka ba su damar shirye-shiryensu a can. Ni dai mami da kin ƙyale ta nan sai ana gobe ɗaurin aure. Ta miƙe, saboda kana hauka ko? Ya maraice, dan Allah ki taimaka min mami. Ta wuce ta bar shi wurin tana faɗin naka wasa ne. Ta iske ta ɗaki tana ‘yan gyare-gyare. Ta ce to agogo aikin me kike yi? Ta ɗan yi murmushi, kai mami. Ta zauna bakin gado. Ta ce na wuto su Mansura na ta tsalle-tsalle wakin ba su tsaraba, Allah ya biya. Amin mami, ta faɗa tana mamakin yadda suke mata godiya. Kuma fa duk abin nan daga gare su ya fito. Kai, samun mutane irin su mami yanzu wallahi sai an yi da gaske. Shi ma a ɗakin duk ya rikice wai saboda tsaraba. Shi fa ya biya mana. Kai, waɗannan mutane sai dai godiya. Uwa na ce zuwa gobe sai ki tafi gida ki kai musu tashi tsarabar. Ki dan kwana biyu sai ki dawo ko kuwa? Ta fada da fara'a ta ce i wallahi mami. Ta kalle ta ce uwa ni kenan. Duk musguna wannan da ake miki gidanku har yau baki taɓa gajiya da su ba. Baki taɓa gudun su ba. Kai, halinki na da wahalar samu wallahi. Ta ɗan yi dariya, kai mami. Kusan yanzu idan suna magana kun san amsa ta kenan ita ce kai mami. Saboda gajiya da tai da wuri suka kwanta. Da safen ta shirya wajen ƙarfe 10, nan mami ta ƙara mata tsaraba sosai. Kamar mami ta sani ta ce kin ga uwa ni ki saɗa da Haruna ya kai ki kawai. Dan ma daki na fitowa wallahi ba zai baki ki tafi yanzu ba. Ta miƙe tana dariya har sai da ta ga sun tafi sannan ta shigo tana tausayin Umaima saboda za ta dawo gidan a matsayin mata. Tana shiga yana ƙoƙarin sakowa ya kalle ta cikin zolaya. Ina daga ina aka fito ne Hajiya mami? Ya ɗora hannu bisa kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mami kin gama da ni yau. Ya zauna da ƙarfi, idanuwansa sun kada sun yi jajir. Yarinyar ta yi sati 3 bata nan, jiya kirikiri kika ce na ƙyale ta ta huta, kuma yau tun safe shine kika bar ta ta tafi gida. Yayi shiru ya fito da Haru ya fito da waya ya kira Haruna, amma ya ce mishi har ya ajiye ta ya juyo. Ya dafe kai, duk sai jikin mami yayi sanyi kuma don ta ga ransa duk ya ɓaci. Kai da sati mai zuwa za a maido maka ita a barka da ita har abada? Ya ɗan yi shiru. Yarinyar nan ta tsargu wallahi. Ba na son ta gane, na fi son iyayenta su faɗa mata. Na sani mami, amma da sai ki tausaya min ko kira na ki mu yi ban kwana. Yanzu idan aka sanar da ita ta firgice fa, ko zan shawo kanta fa sai idan ta zo gidan nan kin sani. Insha Allahu ka san ba za ta hakan ba za ta faru ba, kwantar da hankalinka. Ya miƙe ya fice yana kumbure kumbure. Abu ya zo ga ma'iyi, oni Rabi, ta faɗa tana riƙe baki. Umaima ko san bata gane gidansu ba. Har da gate aka saka, duk an canza tsarin gidan. Ta buɗe idonta ta rufe ko gizo gidan yake mata, ta ga wallahi da gaske ne. Murna tsalle gida ya rikice, ‘yan unguwa kafin ka ce mai sun cika gida ana kallon Umaima. Ita dai sai dariya take yi, abin da yake ɗaure mata kai, kowa ya shigo amarya amarya yake kira. Sai da komai ya lafa ta fiddo ma kowa tsaraba sannan aka kukkulla ta makota. Malam ba ya shigo yana ta washe baki ya shige ɗakinsa ya ce a kira mishi Umaima. Ta ɗauki ledojin tsarabar ta tafi. Suka gaisa ta ɗan bashi labari da wasu abubuwan da suka faru na kyautatawa. Ya ce alhamdulillahi, ai Alhaji ya zo mun je har ƙauye. Ta yi murmushi, ai haka na ji. Ta faɗa mishi yadda aka yi lokacin. Ya ɗan yi dariya, ai ya ce yana tsoron kada ki tayar da hankalinki. Kin tabbatar kina son sa Umaima, kada ki sa kwaɗayi da son abin duniya, ki dubi maraicin da kika tashi a ciki, sannan ki dubi mutuncinki da yanda suka yi da ke, suka ɗauke ki tamkar 'yarsu. Ta ɗan yi murmushi, ta ƙara cewa kada ki ji kunya ko nauyi, idan bai miki ba ki yi magana. Ta ƙara murmushi, ya faɗa da fara'arsa ya ce masha Allah, to abin da nake so da ke dan girman Allah ki sanya ma ranki haƙuri, kada ki tayar da hankalinki. Ya yi alkawarin zai bar ki ki yi karatun da kike so. Gabanta ne ya faɗi, wayya aka yi ne? Ta tambayi zuciyarta. Kamar ya karanto tambayar sai ya ce ya turo iyayensa mun je ƙauye an yi magana. Kin ga dai ɗawainiyar da yake ta yi, kin ga gida, kin ga ɗakunan iyayenki. Jibuna dan Allah, kada ki ba mu kunya. Ranar sallah za a ɗaura aurenki da shi. Ta ɗago ido cikin tsoro, babu ranar sallah kuma? Sai ta fashe da kuka. Ya ɓata fuska, to uwa ki za a jira?
Auna baki haƙuri shine zaki tayar da hankalin naki ko? Ni dai baba a bari sai nan gaba, duka nawa nake. Yaro ba mutum ba. Amma Umaima, kin tabbata sakarai. Yayi ƙasa da murya, ni zaki kunyata ki tona mana asiri saboda ko habaici ya ishe ni. Gidan nan gashi kin zo kuma zaki ƙara janyo min wata magana. Dama suna faɗin asiri aka yi, dama tallar ke muka kai. Sun manta lokacin da kika samu aikin ma bakin su na ji. Ta ci gaba da kuka kawai, duk hankalinta ya tashi. Sallama Rajiya ta jiyo har za ta miƙe, ya ce ta zauna ta shigo nan. Hakan kuwa aka yi, suka tare suna kwantar mata da hankali tare da kwatanta mata inda za ta je. Saboda ita kanta Hajiyar Madakin ya je har gida ya same ta. Ta wuni kwance ɗaki tana kuka, saboda shi kanshi ɗakin an gyara musu shi sosai dan ya san za ta ɗan zauna na kwana 2. Ƙarfe 8 ya zo har ciki ya shigo, ta ɗan tashi zaune kanta ƙasa, fuskarta ta yi jawur da gani ta sha kuka. Hankalin shi ne ya tashi ya ƙarasa kusa da ita, ya ce, "Umaima, kuka kika yi haka?" Kamar ya zuga ta, wasu hawayen suka sake zubowa. Hankalinsa a tashe ya ce, "Umaima, baki son auren nan a fasa?" Ta yi saurin daga kai alamar i. "Saboda baki so na, baki ƙaunata ko?" Gabanta ne ya faɗi. "Kin ji?" Ta yi shiru. "Ki ban amsa, menene dalilin da baki son auren?" Ta goge hawaye haka nan. "A'a, bai yiwuwa. Ai duk mai hankali baya yin abu babu dalili." Ta yi shiru, ya ƙara kallonta. "Baki so na ko?" Ta girgiza kai alamar ba haka bane. "To menene?" Ƙwalla ne suka zubo mata, ya rintsa ido. "Umaima, dan Allah ki rufa min asiri, kada ki raba min hankali biyu. Ga pressure ɗin family na, ga ta mutanen gari, ga kike kuma za ki ƙara sanya ni cikin wani halin. Ko so kike nima in fara kukan? Ki kwantar da hankalinki, wallahi ina son ki yanda ba kya tunani. Umaima, kuma ba zan taɓa cin amanar ki ba, kuma ba zan wulaƙanta ki ba. Idan kika ci gaba da nuna damuwar nan, zan haƙura da auren nan kawai har sai kin shirya. Amma ki sani duk halin da na faɗa, kada ki yi kuka da kowa, sai dai ki yi kuka da kanki." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.